Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya raya mu muka kawo wannan rana ta Juma'a mai albarka, wanda daga ita wata Juma'a za ta zama cikin wata mai alfarma, watan Ramadan, wata wadda take wannan wata wanda ya fi kowane wata a cikin watanni 12 da Allah madaukakin sarki ya halitta. Abinda muka yi kira da shi a cikin wannan wata, cikin wannan huɗuba ɗin, shine abu na farko dai, mu karɓi, wato mu marabci wannan watan Ramadan ɗin da gode ma Allah madaukakin sarki da kuma yaba masa da ya ba mu dama ya jinkirta mu muka kawo wannan lokaci domin mu ƙara kyawawan ayyukanmu, mu ƙara samun lada, domin kuma mu nemi gafara, mu yi waiwaye, mu koma izuwa ga Allah madaukakin sarki domin ya kankare mana zunubanmu na lokutan da suka gabata. Tabbas wannan wata da za mu shiga gobe ko jibi in Allah ya kai mu, wata ne mai alfarma, wata ne na gafara, wata ne na ibada, wata ne na ayyukan ɗa'a, wata ne na ƙaurace ma wato dukkan wasu laifuffuka manya da ƙanana, kuma wata ne na farin ciki. Ta yaya ne ba za mu yi farin ciki ba? Ta yaya za a yi mumini ba zai yi farin ciki da wannan wata ba, alhali lokaci ne da za a bubbuɗe ƙofofin aljanna? Ta yaya za a yi shi mai zunubi ba zai yi farin ciki ba da wannan watan, alhali lokaci ne da ake rurrufe ƙofofi na wuta, kuma lokaci ne da aka ba da dama na mutum ya tuba ya koma ga Allah, kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa masa tubansa da gafararsa, kuma ya sanadin ‘yantuwa na da yawa daga waɗanda suka cancanci su shiga wuta zuwa aljanna. Wannan lokaci da za mu shiga lokaci ne na fursa, wata dama ce da Allah madaukakin sarki yake bawa waɗanda ya ga dama domin su yi wa kansu hisabi, su auna bayansu, sannan kuma su ga abin da suke ciki yanzu domin su tsaya su amfana da wannan. Sannan kuma a lokaci guda wasu mutane daga cikin musulmai waɗanda ya kamata a ce sun fahimci wannan daman, sun fahimci haƙiƙanin menene azumi, sai suke ɗauka cewa azumi kamar wata al'ada ce da suka gada daga wajen iyaye shekaru da shekaru, kamar al'ada ce da take zuwa a yi ta ta wuce. Ibadu da ake yi a ciki ya zama kamar wani abu ne kawai na je ka na yi ka. Shi yasa za ka ga hatta wasu suna da masallatai waɗanda ake wani irin sallah. Sallah dai ana yin ta ne don a karɓa. To in ana yi don a karɓa ne, me yasa ba za a yi yadda shi mai karɓan zai karɓe ta ba? Shine Allah madaukakin sarki. Domin salloli ɗin nan an sa musu sharuɗa da rukunai da farillai da wajibai da sunnoni da sauransu, wanda ya kamata mutum ya kiyaye su kafin a ce sallar ta karɓu. To in ba mutane suna ɗauka cewa wani al'ada ne da aka gada daga iyaye da kakannu ba, ta ya za a yi irin wannan dama da mutum yake da shi ya yi wasa da shi, ya kwabar, ya ɓarar da wannan dama ɗin, alhali bai sani ba, bayi da tabbas cewa zai sake gamuwa da wata Ramadan ɗin bayan wannan. A lokacin da ya kamata a ce mutum ya tsayo ya yi amfani da lokacinsa, amfanin da zai ji kaman yau ne zai bar duniya, saboda haka sai ya cika lokutansa da ayyuka na alkhairi kuma ya nisanci duk wani abu na sharri. Idan ya yi wannan, shine zai samu falala da lada da aka tanada a cikin watan Ramadan. Saboda haka Dole ne ya zamanto mutum ya inganta niyyansa cewa duk ibadu da zai yi a cikin Ramadan ɗin nan zai yi su domin Allah ya wajabta masa ya yi, kuma an sunnanta masa ya yi wasu. Wasu wajibai ne, wasu kuma sunnoni ne. Salloli biyar, azumi na farilla na Ramadan ɗin da sauransu, wayannan duk suna cikin wajibai. Zakka, fidda zakka da sauransu suna cikin wajibai. Tarawih da sauransu, sadaka da waye da sauransu, duka su kuma suna cikin abin da suke sunnoni masu ƙarfi. Sai dai a wannan lokacin da yake akwai falala na zamani, shine zai sa a ce ladan da mutum zai samu gwaggwaɓa ne sama da idan ba a cikin wannan lokacin ba. Abu na gaba da muka yi magana a kai shine al'umman musulmi duk inda suke a ƙasan nan musamman da kuma duniya baki ɗaya su tsaya ya zamanto wannan lokaci ɗin lokaci ne na yin addu'a, da lokaci ne da mutane za su dawo ga littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ya zamanto cewan sun haɗe kai. Lokaci ne da za a bar rarrabuwan kai da ake ta yi yanzu, wannan ya yi gabar, wannan ya yi yamma, wannan ya yi kudu, wannan ya yi arewa, kuma kowa yana raya cewan shi shine akan daidai. To a dawo a samar da ma'auni, ma'aunin nan shine Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi wannan kuma aka yi shi don Allah, aka dawo aka haɗu, shine taimakon Allah zai zo mana. Taimakon Allah zai zo mana ne idan muka yi, muna yin abu domin shi, kuma muna yi kamar yadda ya ce, kuma a haɗa kai yana cikin abin da ya umarta. To idan aka yi wannan za a yi nasara. A yaƙin Badar da Fathu Makka da yaƙin Ainu Jalut, duka waɗannan tarihi ne da suke gaskata abin da ni nake faɗa yanzu, wanda yaƙin Badar kowa ya san me ya faru. Fathu Makka an karɓe Makka a hannun kafirin Makka. Ainu Jalut an karɓe Masjidul Aqsa ƙarƙashin Sayyid Qutb. Aka dawo da masallacin hannun musulmi daga hannun Yahuda aka karɓe shi da sauransu, wanda idan aka dawo aka yi abin da ya dace, to taimakon Allah fa zai zamo yana kusa. Kuma muna ganin abubuwan da suke faruwa a Falasɗin, kowa ya ɗauka ma kansa cewan yanzu wannan abun a inda yake faruwa ya zai ji. To haka ya kamata kowane musulmi ya ji dangane da abin da yake faruwa a Falasɗin. Kada a manta da su a wajen addu'o'i da nema musu ɗauki a wajen Allah Maɗaukakin Sarki da nasara a wannan lokaci na Ramadan da za a shiga gobe ko jibi. Abu na gaba shine cewa koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi ibadu, yakan zage dantse sama da yanda yake yi a lokacin da ba Ramadan ba ne. Mala'ika Jibril alaihi salam yana zuwa suna mudarasan Alkur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi itikafi a cikin Ramadan. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi tsayuwan dare cikin Ramadan. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kyautan mutane a doron duniyan nan. Amma a lokacin da Ramadan ta shigo kuma, to kyautan da yake yi kamar sakakkar iska ce. Ma'ana yana yin kyauta sama da duk da ya fi kowa kyauta a duniya, to a cikin Ramadan kuma abin da yake yi ya fi abin da yake yi a wajen Ramadan. To wayannan abubuwan duka ana son musulmai su zamanto cewa sun yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam a wato da shi a cikin watan Ramadan. Kuma watan Ramadan zai zama lokaci ne na mutane muminai musulmai su yi training ta yadda za su saba da wasu kyawawan ayyuka Kuma su saba da nisantan munanan ayyuka ta yanda bayan Ramadan kuma za su ɗora. Abu na ƙarshe shine lallai kada mu manta yi wa kawukanmu addu'a da iyayenmu da malamanmu da al'umman musulmi da ƙasarmu da duniyar musulmi gabaki ɗaya a cikin wannan watan Ramadan. Allah madaukakin sarki ya sa mu ga watan Ramadan dama ce. Tabbas akwai waɗanda bara an yi azumi da su, bana ba a yi ba, ba sa nan, kuma za su so a ce suna nan an yi azumi domin su ƙara kyawukan ayyukansu. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairin ku shine wanda ya yi tsawon kwana kuma ayyukansa suka yi kyau. Sannan kuma mutum ya yi ibada, ya tsaya ya yi ibada, ya yi amfani da lokacinsa cikakken amfani kaman babu gobe, saboda mutum bai sani ba cewa wannan Ramadan ɗin ma da za a fara ko gobe ko jibi da shi za a fara, ko kuma zai bar duniyan kafin lokacin. In da shi aka fara kuma yana da tabbas cewa zai gama yin azumin watan Ramadan ko ba zai gama ba. Saboda haka sai mutum ya tsaya ya yi amfani da lokacinsa kamar yadda ya dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana baya, ya kuma karɓa mana abin da za mu yi, ya ba mu cikakken ladansa. Duk abin da ya tanada na alkhairi a cikin watan Ramadan Allah ya ba mu. Duk abin da yake tsarewa na sharri, ya Allah madaukakin sarki muna roƙon ka ka tsare mu, kuma ka samu aljanna, ka tsare mu daga wuta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.